Ga president ɗin Barcelona, ga kuma president ɗin Atletico Madrid. An sanar da za a yi wa Saliba aiki, kuma zai shafe watanni baya cikin tawagar Arsenal. Eduardo Camavinga zai kasance cikin tawagar Mourinho domin nemo 'yancin samun gurbi. An cimma yarjejeniya tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal da Club Brugge domin cefano ɗan wasa Christos Tzolis. Arsenal za ta hanzarta domin kammala cinikayyar ɗan wasa Morgan Rogers. Szoboszlai ya amince da tsawaita kwantiraginsa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool. Ya makomar ɗan wasa Marcus Rashford a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United? Ga dalilin da ya sa Manchester United ta fasa siyan ɗan wasa Ederson daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atalanta. Ina dalili cefano 'yan wasa guda biyu a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United? Manchester City tana da sha'awar ɗaukar ɗan wasa Mbaye daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG. Xabi Alonso ya fitar da sunayen 'yan wasa biyar wanda suke da 'yancin barin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea. Tasirin Trossard a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, musamman a gasar cin kofin Premier, amma ya yi bankwana da ƙungiyar. Zan faɗa muku wasu abubuwa game da Rodri a gasar cin kofin duniya. Sunansa Dani Olmo. Wane ne zai gaya min shekarunsa? Ni kuma sai na gaya muku wani batu akan Free Data App. Wannan manhaja suna ba da kyautar data a kowace safiya da misalin ƙarfe 8. Ku yi amfani da wannan damar, na ajiye muku link a comment section wanda zai baka damar sauke wannan software. Idan kuma na ajiye link ga masu amfani da iPhone domin su ma ya kasance sun amfana da wannan dama. Sannan kuma na sauƙaƙa ga waɗanda ya kasance suna bibiyan mu a TikTok, domin ga link ɗin nan na ajiye muku shi a bio, kawai za ku danna kai tsaye kai ku Play Store domin sauke wannan software. To shikenan, mu ɗora da batun akan ɗan wasa William Saliba na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal. An riga an tabbatar a hukumance, rahoto ya fito daga mahukunta lafiya na ƙungiyar kan cewa za a yi masa aiki a safiyar yau. Sai kuma bayanai suka fito kan cewar za a fitar da jadawalin adadin kwanakin da ake tunanin ɗan wasa William Saliba zai ɗauka kafin ya samu ya murmure ya dawo cikin tawaga. A yammacin yau labarai sun fito daga hukumar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal kan cewa ɗan wasa William Saliba zai iya ɗauka aƙalla wata 4 zuwa wata 5 yana jinya kafin murmurewa bayan kammala yi masa aiki. Kun ga kenan hakan zai sa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal za ta mai da hankali a kasuwar cinikayya domin kawo 'yan wasan bayan tsakiya wanda ka iya taimakawa ƙungiyar kafin ɗan wasa William Saliba ya dawo. Zuwa yanzu ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal sai ta fara cimma yarjejeniya da Club Brugge. Matsayin da aka cimma akan kuɗi kimanin euro miliyan 40, daidai da adadin kuɗin da ƙungiyar take buƙata wajen cefanar ɗan wasan nasu Christos Tzolis. Bayan cimma yarjejeniya da wannan ɗan wasa, sai ya kasance yanzu ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ta mai da hankalinta akan wasu 'yan wasan daban. Zuwa yanzu dai babu lissafin sanya hannu akan takardar kwantragi ko kuma cimma yarjejeniya ta kai da kai tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal da wannan ɗan wasa, wanda ka iya kasancewa abin da zai zama mai sauƙi ga ƙungiyar bayan sun cimma yarjejeniya da ƙungiyarsa ta Club Brugge. To amma fa rahoto ya fito daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, duk da sun cimma yarjejeniyar ɗauko ɗan wasan Club Brugge, zai kasance ƙungiyar za ta mai da hankali domin ganin ta cefano Morgan Rogers, wanda ya kasance yanzu shine babban abin harin ƙungiyar, kuma Arsenal za ta yi ƙoƙari ta yi sauri wajen kammala cinikayyar, duba da cewa ɗan wasan yana samun tayi daga mabambantan ƙungiyoyin cikin gida da kuma ƙetare. Wannan ya kasance babban abin harin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal kawo yanzu, kuma ya kasance babban abin da Arsenal yanzu ta sa a gaba domin ganin ta kawo ƙarshe a kasuwar cinikayya ta wannan lokacin. Sai dai ƙungiyar ta yi bankwana da ɗan wasa Trossard, wanda ya kasance ɗaya daga cikin 'yan wasan da suka taimaka ƙungiyar wajen cimma mafarkin lashe Premier League. Ya kasance ɗaya daga cikin 'yan wasan da suka samar da ƙwallaye na zinare a manyan-manyan wasannin da ya kasance sun ba su maki ukun da suka tabbatar da lashe Premier League. Wasu mahukunta sun yi mamakin tafiyar Trossard ɗin a gabar da suke ganin ɗan wasan ya kasance cikin bigiran 'yan wasan da suke da muhimmanci a ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Arsenal. Yanzu Trossard zai koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Besiktas yayin da ya kasance ya yi bankwana da Premier League, inda wasu masu nazartar kasuwar cinikayya suke ganin hakan na da alaƙa da ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Arsenal ya buɗe mata ƙofar cefano 'yan wasan gaba bayan tafiyar ɗan wasa Trossard. Daga can filin wasa na Anfield kuma, an cimma yarjejeniya ta kai da kai tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Liverpool da ɗan wasa Dominic Szoboszlai. Yanzu Subu ya amince zai tsawaita kwantiraginsa na tsawon shekaru 5 tare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool zuwa shekara ta 2031. Wanda bayanai suka fito kan cewa daga wakilan ɗan wasan, ɗan wasan ya gamsu kuma ya amince da sabon tsarin da zai kasance an kawo ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool bayan sun yi bankwana da tsohon kocin su Arne Slot. Ƙarƙashin jagorancin sabon kocin nasa Iraola, tsohon kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Fulham, Szoboszlai yana ganin tsare-tsaren da aka zo da su za su iya taimaka ƙungiyar zuwa babban matakin da za a cimma nasara. Nan da wani lokaci kaɗan Szoboszlai zai rattaba hannu akan takardar kwantiragin da zai kasance a hukumance komi ya kammala, sabon kwantiragin shekara 5 tare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool. Cinikin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United da Atalanta akan ɗan wasa Ederson ya rushe ne ba don komi ba saboda gwajin lafiya. Kun sani ana yin gwaje-gwajen lafiya kafin kammala cinikayya, sannan gwaje-gwajen lafiyan suna kasancewa a mabambantan matakai, akalla wanda suka kai matakai guda uku.
Akwai abin da ake kira da pre-medical examination. A cikin transfer ko kuma cinikin cinikayyar 'yan wasa, shi kansa wannan pre-medical examination din ya kasu kaso biyu. Akwai wanda ƙungiya take yi wa ɗan wasa kafin ta tura rahoton lafiyarsa zuwa ƙungiyar da ta siye sa. Sannan kuma akwai ƙungiyar da take yi wa ɗan wasa wadda ta kasance ita za ta siye sa. Kun ga kenan gwajin lafiya guda biyu kenan. To a wannan gwaje-gwajen lafiyan an samu bambanci tsakanin rahoton da suka samu daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atalanta da kuma rahoton da suka yi wa ɗan wasa. Sai ya kasance gwajin lafiya na biyu wanda ya kasance ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta gudanar ya bambanta da gwajin lafiyar da suka samu rahoto. Ma'ana medical status ɗin ɗan wasan ya bambanta, hakan sai yasa cinikayya za ta iya canjawa. Canjawa ta ina? Lissafin kuɗaɗe, yarjejeniya ta kai da kai, yarjejeniya wasu ƙarin kuɗaɗen da ka iya shigowa ciki. Idan har ya kasance sun sabunta kansu, zai kasance an samu bambanci da yarjejeniyar farko. Hakan sai yasa ba a samu matsaya tsakanin Manchester United da Atalanta ba. Hakan yasa kuma lissafin cinikayya ya ruguje, ya kasance Manchester United ta fita daga neman ɗan wasan wanda ya kasance da ana sa ran bayan kammala gasar cin kofin duniya ko kuma bayan fitar tawagar ƙasar Brazil zai iya kasancewa ɗan wasan da za a gani a filin wasa na Old Trafford, amma hakan ya ruguje. Sai gashi cikin ban mamaki, cikin ƙanƙanin lokaci ko kuma a cikin rana guda aka kammala cinikayyar Youri Tielemans. Sannan kuma daman Manchester United din ta sefano ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, Santos Anderson. Yanzu ya kasance bayan rugujewar cinikayyar ɗan wasa Ederson, Manchester United ta samu damar kawo Youri Tielemans da kuma Santos Anderson, wanda suka kasance cikin 'yan wasan da ake tunanin za a samu ɗan wasa guda ɗaya wanda zai maye gurbin ɗan wasa Casemiro, wanda ya kasance shi kuma Youri Tielemans gogagge ne a gasar cin kofin Premier, duk da cewa a manya-manyan gasa na yankin Turai yana nuna tasirinsa tare da Aston Villa. Amma Manchester United tana yin duba da ɗan wasan da zai iya maye gurbin Casemiro, wanda zai iya taimakawa ƙungiyar a manya-manyan wasanni na gasar cin kofin Premier da kuma gasar yankin Turai. Yanzu dai a hukumance Manchester United duk ta gabatar da waɗannan 'yan wasan, kuma kowa ya sanya hannu akan takardar kwantiragi, kuma kowanne an gabatar da shi da nambar da zai sa, yayin da ya kasance shi zai sanya namba 17 Santos. To shi ɗan wasa Youri Tielemans zai sanya namba 18 da ya kasance tana tarihi a ƙungiyar. Nambar da take da alaƙa da Scholes, wadda Bruno Fernandes ya saka, wadda Casemiro ya ajiye, sannan shi kuma ɗan wasa Youri Tielemans yanzu zai goya a ƙungiyar ƙwallon kafan ta Manchester United. Bayan kammala gasar cin kofin duniya ko kuma bayan wasan neman na uku, idan ɗan wasa Marcus Rashford ya dawo, za su tattauna kai tsaye da shi da mai horaswa na Manchester United, Michael Carrick. A nan ne za a yanke hukuncin Rashford zai ci gaba da zama a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ko kuma za a cefanar da shi. Yanzu dai ya rage wa ɗan wasa Rashford da kuma Carrick, idan sun tattauna sun fuskanci juna, ba mamaki ɗan wasa Rashford zai kasance cikin rukunin 'yan wasan Manchester United a kaka mai zuwa. An tabbatar da Eduardo Camavinga zai kasance a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a wannan kakar, cikin rukunin da Jose Mourinho zai jagoranta a ƙungiyar. Sannan Eduardo Camavinga yana buƙatar ya samu lokacin da zai yi proving kansa wa Jose Mourinho domin ya samu gurbi na musamman. A taƙaice dai Camavinga yana kallon kansa a matsayin ɗan wasan da zai iya nuna tasiri ƙarƙashin jagorancin Jose Mourinho. Sannan Real Madrid ita ma ba ta buƙatar ta sai da ɗan wasan a wani farashin da bai kai ya kawo ba, duba da cewa suna ganin farashin da kasuwar cinikayya ta duniya yanzu take bayarwa akan ɗan wasan Eduardo Camavinga yayi ƙasa da abin da ƙungiyar take nema. Da haka Eduardo Camavinga zai kasance cikin tawagar Real Madrid a kaka mai zuwa. Zai kasance cikin 'yan wasan da Jose Mourinho zai jagoranta. Enrique Cerezo, president ɗin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid, ya yi furici kamar haka: "Muna da kyakkyawar alaƙa da president ɗin Barcelona Laporta, abokina ne. Amma kowa ya sani Julian Alvarez a wace ƙungiya zai taka leda a kaka mai zuwa. Bari na maimaita muku idan kun manta. Julian Alvarez yana nan a Atletico Madrid, ɗan wasan mu ne, kuma a kaka mai zuwa zai kasance tare da mu domin taka leda," a cewar president ɗin Atletico Madrid. Rodri a gasar cin kofin duniya na 2026, mafi yawan taɓa ƙwallo, mafi yawan bada passes, ma'ana bada ƙwallo, mafi yawan lalata passes ɗin da ya kasance ana yin sa akan layi wanda aka to a daidaito, ma'ana ba ni in baka, ba ni in baka, ba ni in baka, wanda ya fi lalata irin wannan passes ɗin, dan wasa Rodri. Dan wasa Rodri a World Cup na 2026 yana nuna tasirinsa da ingancinsa, sannan hakan na nuna cewa Rodri ya dawo kan ganiyarsa.